Gala.
Gidan gala kulla zumunci ake da juna. Gidan gala ka zo na zo akwai amana. Gidan gala wasu suke so karɓa tuna. Gidan gala.
A'a. Lafiya ya naga wannan?
Mai gyaran wuta ne fa.
Mai gyaran wuta?
Ƙwarai kuwa.
Wuta gidan ta lalace ne?
A soket ɗin cikin gidan ne ya lalace.
Malam, menene a jakan nan?
Alhaji, kayan gyara na da sifadu ne da 'yan sauran kusoshi.
Gaskiya ban yadda ba sai na duba.
Hajiya ne fa ta kira ni gyara gidan nan.
Shi ne ce Cewa ne ban yadda ba sai na duba jakan nan.
Kuma na gama gyara mata. Hajiya, Zan wuce.
Na? To.
Soket ɗin ya ƙara lalacewa zai kira ki.
To ba damuwa. Na gode sosai.
Kai, gaskiya ban yadda da wannan gayan ba. Anya mai gyaran wuta ne kuwa?
To me kake nufi? Na ce maka soket ɗin ciki ne ya lalace ko me kake so in ce ma?
Anya wannan gayan ba gyara ni koye ba?
Sai matsala ta da kai zarguwa.
To shikenan, mu je. Kawai dai mu je, na rufa miki asiri.
Gidan gala gun harkalla ne, gidan gala kun ga sana'a ne, kowa da nasa wannan kadara ne, babu sata balle aisa ne, da kulli da zarge za mu kwance gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne, gidan gala ne, kau dabara gidan gala kulle ne za mu warware. Gidan gala kulla zumunci ake da juna. Gidan gala ka zo na zo akwai amana. Gidan gala wasu suke so karɓa tuna. Gidan gala ne, ha ha ha, gidan gala ne, gidan gala, gidan gala ne. Gidan gala gun harkalla ne, gidan gala kun ga sana'a ne, kowa da nasa wannan kadara ne, babu sata balle aisa ne, da kulli da zarge za mu kwance gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne, gidan gala, gidan gala.
Gidan gala ne.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abinda ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Ya.
Yawwa, abin da ya sa muka ɗaga wasan nan saboda magariba ta kawo mu haka muka dawo da hira. Muka ce muka dama muka alƙawari saboda ba za mu samu damar da gabatar da abinci yau.
A nan gidan kake?
Shi ne muka dawo da hira, za ku ga an canza.
Wallahi ka dage sosai. Dage ka ɗauka ba sosai shege ne.
Saboda haka Saboda kimar wannan wasa da darajarsa
Amma na rawa. Na rawa. Wani za ka samu wanda shege ne irin
ka karɓo haka arama.
Ne mu ne iya ina yi.
Wallahi mutanen kuma kafa ne. Ta ma hanya.
Dan gomba za mu je.
Adamawa za ka je wajen matsafan nan.
Dan gomba za mu je.
Yau ka je Adamawa tsafa. Wallahi wannan yaron da zai.
To, ga shi nan an yi karo na ɗaya, Abdul A. Baba, ga masta shi ma zai tafi waƙa zagaye na ɗaya kafin a zo na biyu. Talaka an yi kawarsa. Eh, Allah sarki. To a da lafiya. Eh, ga ciyaman kuma. Barka da shigowa Baba Alimu, yawa da hido ba su kana ba. Barkan ku da zuwa. Eh, a can halar ya ƙara zuwa. Ga lukman ma ga to akwai ajiya, akwai labari. Eh, rekod kuma an ajiye wasu abubuwa tun manya-manya su Ali Nuhu, su Adam A. Zango, su Sani Danja, tun da su suke zuwa gidan nan. Kuma aka dawo da su saboda tsabar rekod. Eh, ga shi bayan mai Safiya Musa Abida. Eh, Allah sarki. Na kuma gaskiya na faɗa ƙarya.
Gidan gala, gidan gala.
Usman, sa.
Abin da yasa na kira ka har gida. Usman, ya kake nema ka bani kunya? Yau kwana 3 kenan. Amma babu wani ci gaba a cikin assignment ɗin da na baka.
Ba haka ba ne ranka ya daɗe. Wallahi ina iyakacin ƙoƙarina. Lamarin ne akwai sarƙaƙiya a cikinsa.
Kaga dakata. Usman, idan lamarin nan ya fi ƙarfinka, na karɓi kes ɗin nan na bawa wani, domin kuwa na gaya maka yanda muke da mahaifin yarinyar nan Zainab.
Ranka ya daɗe, babban abin da ya dakatar da ni, na yi bincike a makarantarsu, an tabbatar min da cewa tun daga hutu ba ta dawo makarantar ba.
That is very good. Wannan gaskiya ne. Ya kamata a fara daga can.
Amma yanzu abin da nake so na yi, zan je tasha na faɗaɗa bincike domin tabbatar da cewa ta ma shigo garin Kanon ko kuwa.
Wannan shine dalilin da yasa nake alfahari da ƙwaƙwalwarka. Ya kamata a ƙara ƙwazo da ƙoƙari akan wannan lamarin.
Ba komai yallaɓai, insha Allahu za ka ji sakamako mai kyau nan da gobe.
That is very good. Wannan yayi daidai. Ka je ka ci gaba da gabatar da ayyukan.
Godiya nake so. Na barka lafiya.
Gafaran.
Wallahi ba za ka wuce cikin ɗakin nan ba.
Sabida me?
Saboda ƙawata ta zo ta gaya mana ta ganka da wannan tsinanniyar yarinya, da haka sai ka je kai rayuwa da ita.
Ni da ɗaki na?
Yau duka kwata-kwata nawa ka cika man na kama ɗakin?
Ni nake biyan kuɗin hayar fa. Haka zaki ce?
Bare ma kuwa.
Ni zaki yi wa haka? Yaushe kika waye? Yaushe kika zo garin? Ni da ne miki rana, ni zaki yi butulci?
Gaskiya kan, kakanan goro ba.
Ni zaki yi butulci?
Sarkin gori. Na ga goro ba.
Shikenan. Ni ba zan faɗa da ke ba, amma za ki ga me zan miki.
To shi To shi kenan.
Za ki ga me zai bi baya.
Kai, gaskiya akwai matsala. Bari in kira MC namu in ji. Hello MC. Wallahi akwai matsala nake faɗa ma, dan Allah ka zo ina gida. To shikenan, ba damuwa, sai ka ƙara so. Gaskiya kan gwanda ya zo a yi ta ta ƙare tabbas.
Kai, ba za fa ta sabu ba, bindiga a ruwa. Dole ne na matsanta muku, kamar yadda ni ma nake fuskantar matsi daga manyana akan batan yarinyar nan.
Sorry sir, ka san muna yin iya bakin ƙoƙarin mu akan wannan lamarin. Amma ni ta na fahimta lamarin akwai sarƙaƙiya a cikin sa. Gaskiya ne sa. Yasa muka yanke shawarwarin bin gidan gala da gurin shirya fina-finai.
Kuma oga, yanzu majority mun fi samun matsalar nan daga fannin 'yan mata da zawarawa suke bibiyar manyan mutane da masu iko haka.
Kuma kun ce wani abu, amma ni yanzu shawarar da na yanke, mu fara zuwa tasha domin mu bincika mu ga shin ma ta zo Kano ko bata zo ba. Ku biyo ni mota mu.
Anti, idan Allah ki kwantar da hankalinki, in Allah yadda za ta fito.
Yadda yake son hankali na ya kwanta, ta yaya hankali na zai kwanta Rabi? Dan mutum fa ake magana. ‘'Yata ba dabba ba. An nemi da sama ko ƙasa an rasa. Ba.
In Allah yadda za ta fito, ki kwantar da hankalinki.
Ina addu'a Rabi. Ba dare ba rana addu'an nan nake yi. Na yi sallah ina gayawa. Ko bacci ba na yi. Rabi, ganin gaskiya. Yarinyar nan a haƙƙi da ita. Kanku ya zo. Hankalinku ya zo ɗaya. Ko dai kina yin shi ya ba ki gaya.
A'a wallahi anti, ko ɗaya, ina nuna waya da ita zan gaya miki. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ba kya tunanin wannan saurayin da aka raba su? Amma ni Idris ɗin da.
Ina ganin In yi wani abu.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Mun samu labarin cewa ‘yar wurinka ta ɓata ko ta gudu ne, to sai aka ce shi ake zargi. Kuma wallahi bai da hannu a ciki. Tun lokacin da na zo na mai faɗa akan ‘yarka, wallahi ya ce ya fita a harkar, kuma ya fita na sani, saboda shi baya wuce ta.
Kana da iyali?
Eh wallahi yallaɓai, ina da iyali. Wallahi tallahi yallaɓai, ina so ka yadda kuma ka amince da ni. Wallahi tun lokacin da ka shata min layi da ita, wallahi tun daga wannan lokacin yallaɓai, hanya ma wannan na ganta, wallahi tallahi yallaɓai bana bin hanyar nan wallahi. Kuma ka san yallaɓai, na san cewa ba a yin nema a cikin nema. Wallahi tun daga wannan lokacin nan wallahi na rabu da ita. Wallahi wannan rashin ganin nata, wallahi ban da masaniya wallahi akan wannan al'amarin wallahi yallaɓai. Dan Allah dan Annabi yallaɓai, ai haƙuri. Ai mun aikin gafara, wallahi ban da masaniya akai.
Na gamsu da ba kuma da sake godiya kawunka. Kawunka dattijo ne. Mutum ne mai son zaman lafiya. Ban taɓa jin abokin faɗansa a unguwar nan ba. Kuma ana gaisuwar mutunci, ana hulɗar arziki ta shi. Babu komai.
Wallahi yallaɓai ba shi da matsala wallahi. Da aka ce ma kana son ganin gobe yadda ya koma yallaɓai, duk ya fita hayyace shi saboda kai babba ne, kuma ba za a ce za a ja da kai ba. Allah ya taimake ka. Ina ganin za ka iya tashi ka je ka canza ka
Mun gode ba.
Allah barka lafiya.
Gidan gala.
Hikma. Al-Hikma Islamic Medicine Center. Cibiya ta magani da neman waraka. Ai akwai.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu mutanen karkaranmu dama suka ce su Alhikima shine allan dubawarsu, shine allan dubin neman lafiyarsu da izinin Allah. Ka duba ka ga wannan katafaren hoton da mutumin ne ya kafe. Ai billahi lazi zan yi shekara a nan. He na jira na ga mai Alhikima ɗin nan tunda aka ce sun buɗe ofishinsu, to na san kusa da nan gurin ne. Idan zan kwana in wuni. Wannan maganin kaf garinmu fa da shi suke albari. Alƙurai suke isa na kullo kuɗi na in zo in sari yadda ƴan uwana da iyaye na za su saya yadda ya kamata cikin rahusa. Ai ta yin magani a kyauta amma ka sha Alhikima ya kaji fayau.
Maganin dai gargajiya ba kamar.
Bawan Allah, lafiya ka zo kwanta a nan gurin haka?
Kai Musa mu je Alhikima.
Ganin ka kai bako ne ko?
Bako ne ni. Ai garinmu ba mu da maganin da ya fi Alhikima Islamic ɗin nan.
Eh.
Shi ne magani ciwon baya, ciwon basir, ciwon zuciya, ciwon hanta. Kai maganin ƙarfin maza ma su ba ruwansu, shugabanni ne.
Me kake nufi da ka zo ka tsaya a kusa da fassan haka?
Ji ne an ce an buɗe hedikwata ta Alhikima.
To, a nan kake tunanin headquarter Alhikima yake?
Ai shi isa abin da nake so na san tun da ya ajiye wannan hoton nahi da kyau haka. Bai isa iwuni guda bai zo ya ga hoton shi ba.
To kai kuskure. Ai tun da ka zo nan amma ka zo gida, kaga Alhikima Medicine suna nan.
Kai su fa Alhikima malam, kar fa ka je ka kai ni wajen yan bumburutu. Su fa Alhikima ba a sai da maganin sa a baro, ba a sai da maganin sa a titi, sai ka je ofisin su da kamfanin su, ma'ana gun da ake sai da shi cikin sari.
Kana hawa Amana Plaza, hawa na ɗaya Amana Plaza.
Alhikima
Kana zuwa idan ka hau hawa na ɗaya.
Kware ku a rediyo an gaya min Amana Plaza kusa da Shoprite.
Haka yake, kaga gwani ya kori ji, zo mu je.
A dan Allah.
Zo mu je.
Masu cutar sanyi.
Billahi allazi la ilaha illa hu ne babu bogi a cikin wannan zance. Kan uba da ta Alhikima. Mu da ma wannan maganin muka sani a karkarar mu shine wallahi baiwa Allah. Na yi ƙoƙari lungu da saƙo a kasuwannin ƙauye in ga inda ake sai da hi domin iban kai gida na nema na rasa, aka ce sai na zo birnin Kano akwai cibiya mafi kusa da ni a birnin Kano, nace to lalle nan zan zo.
Ayya, mu ba a samun magungunan mu sai an zo ofishin mu da yake cikin garin Kano, in dai a garin Kano zaka ko Sharaɗa ko kuma kan titin Zoo Road da yake cikin Amana Plaza.
Kai masu basir ba duk sun warke a garinmu duka, ba wani mai cutar basir yanzu garinmu. Cutar sanyi ko wallahi dai ka je yamma da garinmu.
Kaga ƙurin kus kenan. Ai in dai cuta ce. Ka san Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da maganin.
Abin da nake so kenan, saboda abin da yasa mutanen karkarar mu ba su yarda da kowanne magani ba sai na Alhikima. Har da na ciwon zuciya akwai ko?
Ba abin da babu.
Maganin ciwon
Tun daga kan maganin ciwon kafa, jijiya, basir, sanyi.
Na ciwon kafa.
Ciwon baya.
Alhikima Medicine shine ƙarshe a magunguna.
Yawwa, yawwa, akwai masu sababbin aure ma da za su yi a garinmu, don Allah haɗa min irin su.
Daɗi da ƙari, magungunan mu sahihai ne saboda daga gwamnati mun samu lambar yabo.
Za a gwada ku a ba ku magani nan Alhikima.
Once upon a time in Tanadabo Productions.
Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada, ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka.
In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki.
Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba.
Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani.
Tanadabo Productions presents a Hassana Maman Alabo, Sarauniya Laila.
Wai ni yanzu a gidan nan har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata.
Duk inda yarinyar nan ta shiga aje a nemo ta, domin kuwa tana da jininmu a jikinta.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ina za ki je kuma mai asalin ki?
Ban sani.
In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sarauniya Laila.
Girman son da nake maka a zuciyata ya fi girman son da kake min a zuciyarka ta ɓangaren soyayya da kulawa. Na girme ka.
Haka ne bakin ke ce, amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba.
Ke? Daga ina kike?
Inda ka yake ni.
Juya ki mana.
Ni kike duka? Nake ba zan je ba.
Yazidu, Abule, me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya?
Ina ruwanka mara mutunci ya sa ido.
Ke? Me kike cewa mara mutunci?
Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi?
Malam, bar wajen. Da alƙayan ba.
Sarauniya Laila.
Sarauniya Laila na bayar ke gaba.
Akan aikin makirci ta inda ma na fi kurewa ke.
Hakan ya miki?
Ba zai yiwu ba.
Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. dot. Sarauniya Laila.
Gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Hajiya ta iya zaɓe wa da zaɓo. A waya ko kuma idan ka kuma ka siya. Ce yanzu na san akwai abubuwa a gabanka da yawa, amma yanzu dai wai na ce kaga a ce kamar ba yanzu
Kai, ni na kasa gane me matsalar ku. Saboda na samu mafita, rukuni biyu fa na tasa, kuma duk da cikin rukunin ba tare da na san kowa daga ciki ba.
Ranka ya daɗe, mun yi iyayenmu, amma yanzu tun da mun gano yarinyar tana garin nan, amma har yanzu mun rasa inda take.
Allah bai, har inda ta fara sauka mun binciko inda take.
Kai, Allah sarki rayuwa. Wannan shine dalilin da yasa ban yi farin ciki na barin Kairat aiki ba. Na tabbatar da ita ce da yanzu kes ɗin nan ya zo ƙarshe saboda ƙwazonta da ƙoƙarinta.
Ranka ya daɗe, wace ce Kairat?
Me yasa ta bar aiki ba a san ranka ba?
Abin da ya faru da ita, na yi baƙin ciki kuma na yi takaici. Amma bara ku ji abin da ya faru.
Wai ya aka yi na kun sharko sharko.
Ko kuɗi kuke buƙata ne ba kuɗi?
Honorable, ba maganar kuɗi ba ce ba. Akwai wata ƙashi da ta bayyana. Kuma take neman ta tayan mana da sai. Ta sa mana na mu a cikin sabgogin da muke. Ka san ni kuma a rayuwata ta duniya ban fiye yadda da ƙaddara ta wani ni kaɗai ba.
Kai Dumba, kana mara kunya jan wuya ya kasance wata 'yar sanda mace. Kana fara raka tana firgita ka. Kana tunanin ma ta ya za ka bullo mata a matsayin yadda kake kai a haka. Ka bani mamaki. Aikin kuma ni gaba ɗaya ma kun ma ban mamaki da aikin.
Ni maciji ne idan dai ne hadiya a lokacin da na ja mai amma yadda shi nake gaba da wani rabu ina fitar da kai kana komawa ciki. A ɗauki matakin gyara kawai ni shi ne nufina.
Kar ku manta, mu muke da madafun iko a ƙasa. Mu muke tsara kuma yadda za a yi, kuma mu muke sa a yi dole. Ni ike damun ka da wata mace har za ta kwana rana ba ka sanin me za ka.
Honorable ke. Honorable, kadda ka manta duk ƙashi in aka ce maka wannan mai gaskiya ne, to ka guje shi. Matan nan bata san alfarma ba, bata san cin hanci ba, balle wani abu rashawa. Don haka dole mu kiyaye ta, sai mun yi harkar mu da taka tsantsan. In ba haka ba kuma, mun san goman da za mu fada.
Kar ku damu. Zan yi magana sama da ita tunda ta riga ta san aikin. Duk yadda ya kamata kuma a yi za a yi. Ga wannan kayan ku je ku raba shi.
Amma honorable, akwai wasu abubuwa ba.
Na me kuma?
Kai ma dai ka sani, wancan lokacin mun gama harkokin nan kuma ban ji wasu bayanai ba.
Kaga Allah kai ka fiye matsala da Allah. Sai aka yi ba za a sa maka ba ne. Kafin ma wannan ita zan tura maka kuɗinka. Zan tura muku duk abin da ya kamata ma wannan kuɗin. Ku je ku ci gaba sabgogin abin da ya kamata.
Haka ne. Sanin kanka ne wannan harkar da muke ta haɗari ce. Yana da kyau a lokacin da muka gama guje-gujen mu, mu ma mu samu hutawa.
Da Allah ku je da Allah. Wannan gauran na fuskanci ya fara zuwa da gaggawa kai. Kana buƙatar saiti. Aiki zai biyo ta kanka.
Ranke daɗe, na suka yi kuma?
Tabbas sun gane bibiyar su muke, amma ka rabu da su, ba shi kaɗai ba ne tagin ɗin mu a gaba.
Ko dai mutanen nan sun gane muna musu.
A'a, ka zo mu tafi kawai.
Mu je to.
Tun da na ga wayannan mutanen na tabbatar da mu suke bibiya, kuma so take ma dole sai ta jefa ma sai
Kai. A ga ya kira ɗan sanda. Wani wa ma ya gaya maka kayan mu ko a cikin da a biyo mu wani ne biyo wa.
Da wannan lissafin. Gaggawa kiran wani rabul ka sanar da shi halin da muke ciki.
Ya zama wajibi a wani kai. Motar walan mata ba.
You must be under my control.
Amma dai ba yanzu ba, sai nan da wa'insu 'yan kwanaki.
Idanuna sun buɗe sun yi wani war.
Hanya kake so ka gaya min me kake ta kawo ni bayan gari?
What is wrong with you?
Gaskiya ni ba inda za ka je da wannan daren.
Ki dai ki kwantar da hankalinki mana, mu karasa zan fara miki.
Allah honey.
Woman peace.
You are my wife. It's necessary for me to treat you like a queen. In baki kulawa da kyautatawa.
I love you too.
You are my heartbeat, which I will never, ever one step without you.
Woman peace.
Ba fa na haife ki fada. To dan ke mahaifiyar mijina ne, so what? Abin da fa nake so a yi a cikin gidan nan shi za a yi.
Laraba! Laraba!
I have to show him the real woman face.
Waliyan Kallau sun zo neman auren ki gona, na ba su auren ki.
A'a.
Why? Aure ya fi mahaifi.
Tabbas ya kamata in bar Kallau ya auri wannan yarinya.
Thank you, my dear. Just I'm so amazing about what you're doing. That's why.
You treat me like a queen. You always care about me. And you always make me happy.
Na gode wa Allah da ya sa kika fahimci maganin mallakar maza ba tare da an je wajen boka ko malam ba.
Ba ki ga cikin gidan yayi datti ba ne da ba za ki ɗauki tsintsiya ki share ba. Inna, da ke ni, ki sa hannu ki ci mana, abincin ko sai na sa miki a baki ne.
Wallahi ba ni na karar da ruwan nan ba, kaɗan ne ruwan ɗin ma na yi wanke-wanke da shi, shikenan fa abin da na yi.
Okay. To maza maza ki ɗauki bokiti, ki kama hanya ki fita ki je ki ɗebo ruwan ki zo ki zuba yadda kika gani. Ko ba za ki yi ba ne? A to maza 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 a tashi. An wani zo an shantake a inuwa ana shan iska.
Na haife shi kuma in yi aikin gida Laraba a matsayina na sarkakki.
Don't forget, I'm warning you. If you try to tell my husband, you will see what I do.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke.
Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abinda ya tsara maka a hakan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala,